Wani sabon ci gaba kenan da ya tunkaro Jamhuriyar Nijar gadan-gadan, inda ƙasar wato Turkiyya, wato za a iya cewa shugaban ƙasar ta Turkiyya Recep Tayyip Erdogan ya ziyarci ko kuma ya gayyaci Firaminista na Jamhuriyar ta Nijar Mohamed Lamine Zeine, wanda a yanzu haka kamar yadda kuke kallo Firaministan ya sauka a ƙasar ta Turkiyya. Kuma yanzu haka dai za a ci gaba da tattaunawa kan abin da ya shafi tattalin arziki da kuma abubuwan da ya shafi haɗin gwiwa, wanda hakan dai wani wato invitation ne na musamman da zai taimaki Jamhuriyar ta Nijar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkamu da warhaka, sannu mu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha ta mai albarka. Kamar da yadda kuke gani, wani sabon ci gaba ne ya ƙara zoma Jamhuriyar ta Nijar a daidai gabar da wato ta raba wato gari da ƙasar Faransa da kuma wato ƙungiyar ECOWAS. Maimakon a ga Nijar ɗin tana ci gaba da samun ko kuma koma baya, ya zuwa yanzu dai ci gaba ne kawai ke ƙara zoma Jamhuriyar ta Nijar. Wato a shugaban ƙasar Turkiyya wato Tayyip Erdogan, wanda yanzu haka ya gayyaci Firaministan na Jamhuriyar Nijar Mohamed Lamine Zeine zuwa ƙasar ta Turkiyya. Wanda kuma za a iya cewa wannan goron gayyata ne na musamman wanda zai kawo wato tattalin arziki da kuma wato haɗa alaƙa ta musamman da Nijar ɗin da Turkiyya. A yanzu haka dai za a iya cewa Firaministan na Nijar Mohamed Lamine Zeine ya sauka ƙasar ta Turkiyya. Kuma insha Allahu za mu gangama kuma mu haɗa muku rahoto na musamman kan ziyarar da wato Firaministan ya kai da kuma abubuwa na musamman da za a tattauna dangane da ci gaban da zai ƙara da kuma ƙulla alaƙa tsakanin Nijar ɗin da Turkiyya. Yanzu haka dai Firaministan na ƙasar ta Turkiyya domin ci gaba da gudanar da ziyarce-ziyarce da kuma gabatar da waɗannan abubuwa da suka kai shi ƙasar. Yanzu haka dai za mu haɗa muku cikakken rahoto dangane da wannan al'amari.